هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda kuma ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani, kuna sauraron mu ne daga masallacin Juma'a na Muciya da ke Sabon Gari a Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu safiyar Asabar ce wadda ta daidai da safiyar 27 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, wadda ta daidai da 25 ga watan Oktoba shekara ta 2008. Wannan ainihin karatu ko wa'azi da kake saurare ko kake kallo shine na farko wanda za a fara a yanzu bayan karamar sallah, kamar da muka yi mata alkawari a wannan ainihin wato masallaci namu. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, littafi ne daga cikin littafai waɗanda suka tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda 100 ingantattu daga cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda wani babban malami a ƙasar Makka, shugaban makarantar Usman Ibn Affan wadda take ainihin wato kan Shari'a Mansur a Makka, mai suna a Sheikh Abu Abdullah Salih ibn Abdullahi al-Assaf, ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi hadisai ne guda 100 ya tara dangane da aƙida da kuma tauhidi. Shine za mu fara karantawa a yau, haka gobe ma za mu karanta shi in Allah ya so. To sannan sai kuma ƙarshen wata, duk Asabar da Lahadi na ƙarshen wata za mu rinka taruwa a wannan wuri domin karatun wannan littafi da mata insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya taimake mu. Malam ya ce al-muqaddima, shimfiɗa. Alhamdulillahi hamdan kathira kama amar wa ta'azzana biziyadati subhanahu liman shakar. Ahmaduhu hamdan la yuhad wa la yu'ad. الواحد الصمد أهل الثناء والمجد، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Malam ya ce المقدمة، shimfiɗa. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa kamar yadda Allah ya umarce mu. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu a wurare da dama a Ƙur'ani. Daga ciki akwai inda yake cewa qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. To muna gode wa Allah godiyar mai yawa. Wa ta'azzana biziyadati subhanahu liman shakar. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi shela ya sanar da cewa duk wanda ya gode wa Allah maɗaukakin sarki ya yaba da alherin da Allah ya mai, to Allah zai ƙara mishi. Haka abin yake. Ahmaduhu hamdan la yuhaddu wa la yu'addu. Ina gode wa Allah godiya wadda take ba a iyakance ta kuma ba a ƙididdige ta. Alwahidi samad, Allah shine guda ɗaya, as-samad wanda ake nufi da buƙata. Kowa ya tashi buƙata wurin Allah yake nufi, shine ma'ana as-samad. Ahlus sana'i, Allah shi ya cancanci yabo, wal majdi da kuma ainihin girmamawa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammad, Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad, wa ba'adu, to bayan haka. Haza anta.
Wa hadha kalamuhu, hadha nabiyyuk, wa kalamuhu dinuk, wa huwa la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Fahalla adrakna hadhihi sunnata al-gharra wan najata wal huda? Wa kullu hadithin huwa ibada, wal amilu bihi fi ziyada wa rif'ati sha'anin wa riyada. Kalamuhu afdalul kalami ba'da kalamillahi ta'ala. Fal i'rad wal ghaflatu anis sunna baliyatani min a'zamil balaya wa raziyatani min a'zamir razaya. Malam ya ce, haza anta, to musulmi, ga ka dai a matsayinka na musulmi. Wa haza kalamuhu, ga kuma maganar annabinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haza nabiyuk, wannan shine annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa kalamuhu dinuk, maganar annabinka ita ce addininka, ma'ana ba za ka yi addini ba sai abin da annabinka ya faɗi. Wa huwa, shi annabin naka, la yantiqu anil hawa, baya furuci, baya magana ta son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da yake faɗi to wahayi ne aka yi mishi. Fa halla adrakna hadhihi sunna, to ko tunda haka ne, me yasa ba za mu riski wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Algharra, wadda take da haske, wan najata, wadda take ita ce tsira, wal huda, ita ce shirya. Ma'ana in dai mun yadda cewa maganganun Annabi su ne addinin mu, me yasa ba za mu je mu neme su mu aiki da su ba? Su ne tsira, su ne shirya. Wa kullu hadisin, duk wani hadisi, huwa ibada, shi ibada ne. Duk wani hadisi da ke gani, karanta shi da aiki da shi ibada ce. Wal amilu bihi fi ziyada, shi ko mai aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kullum yana cikin ƙari ne game da alheri, yana ƙaruwa ne game da alheri. Wa rif'ati sha'an, kuma yana cikin ɗaukakar sha'ani, Allah zai rinka ɗaukaka shi. Wa riyada, kuma zai rinka samun haɓaka da bunƙasa. Kalamuhu, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, afdalul kalami, ita ce magana da tafi kowace falala, ba'da kalamin lahi ta'ala, bayan magana Allah Maɗaukaki. Fal i'rad wal ghafla, dan haka kau da kai da kuma mantawa ko kuma sakarcewa ko watsi anis sunna, da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, baliyatani, waɗannan bala'o'i ne guda biyu. A ce mutum ya kau da kai, ya zama ɗan ba ruwanmu game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bala'o'i ne guda biyu, min a'zamil balaya, daga cikin manya-manyan bala'o'i. Wa raziyatani, kuma kaskanci ne guda biyu, min a'zamir razaya, daga cikin kaskanci mafi girma, a ce kana rayuwa a duniya ba ruwanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kana rayuwa ka kau da kai game da manzon Allah, kana rayuwa kana ganin cewa baka buƙatar abin da manzon Allah ya zo da shi, to ka shiga kaskanci da bala'i. Kada Allah ya nuna mana. Fa haka akhi alhabib shay'an min sunnatihi, ya ce to ya kai ɗan uwana, ga wani abu na daga cikin sunna ta annabinka ina miƙo maka. Julluha fil aqida, mafi yawancin wannan sunna, waɗannan hadisai, to mafi yawancinsu a cikin ainihin aƙida ne. Gaskiya kamar yadda malamin yake cewa, fa haka akhi alhabibu shay'an min sunnatihi julluha fil aqida, mafi yawancin hadisan nan sun zo ne akan aqida, kuma malamin ya maka tayi ne dangane da ka zo ka karanta su kuma ka yi aiki da su. Wa ahadithu mufida, kuma hadisai ne masu amfani. Fasari ila hifziha, don haka ka yi gaggawa wajen haddace waɗannan ainihin hadisai. Wa man ta'ulu, ka yi gaggawa wajen sa iyalanka da kake riƙe da su, su ma su haddace, domin iyali daga ala ya'ulu iyal shine nauyi, waɗanda kake ɗauke da nauyinsu. To wa man ta'ulu, iyalanka ma da kake ɗaukan nauyinsu, ka yi gaggawa wajen ka sa su haddace. Malamin ya sa an karanta wannan littafin gaba ɗaya a kaset, karantawa zalla babu fassara. Kuma tun bara na karɓo tare da littafin. Muna son sai mun gama karanta littafin za mu zo muku da wannan kaset a buga shi, kowace ta je tana karantawa, tana ainihin saurare, ana karantawa ta haddace.
Domin ya ba mu dama za a zo a yi gasa ta haddar wannan littafi, kuma ya ce zai aiko da kyauta mai tsoka. To, malami ne, babban malami a Makka, kuma Allah ya azurta shi da ainihin dukiya mai ɗimbin yawa. Yanzu haka 'ya'yan Hausawa ya kafa wa makaranta a Makka. Mafi yawancin 'ya'yan makaranta 'ya'yan Hausawa ne na Makka marayu, waɗanda iyayensu sun rasu suna watan gaririya a titunan Makka. Sai je anguwar Hausawa a Makka, sai gina katuwar makaranta wajen aji 37, ɗibo su ina karantar da su. Ka tashi za ka tafi gida, sai ya auno shinkafa tiya 2, tiya 3 da kuɗi, sai baka, ya ce ka kai wa mahaifiyarka. Malam Salih Al-Assaf kenan, Allah ya saka mishi da alheri. To wannan ainihin malami ya ce, to kai gaggawa wajen hadda wannan littafi da kai da iyalanka. Wala'allahu, domin kuwa mai yiwuwa, an takuna laka yadun, ya zama kana da wani ƙwazo kenan, fi nashriha, wanda ainihin wato ƙwazo na wajen yada wannan littafi, ta tulu, sai zama kana da wani hannun alheri mai tsawo. Abin da yake nufi, in ka haddace wannan littafin, mai yiwuwa ka zama hanyar da za a isar da waɗannan hadisai zuwa ga wani garin ko zuwa ga wata ƙasar saboda ka haddace. Shine sai kawo da yadda Laraba ke cewa, wala'allahu an takuna laka yadun fi nashriha tatulu, mai yiwuwa ya zan kana da dogon hannu game da yada wannan littafi, wato ya zan kana daga cikin waɗanda za ka yada wannan alheri. La hurimtal ajra wa thawab, kada Allah ya hana maka lada da sakamakon wannan aiki in ka yi shi. Ma'ana in har ka yi wannan aiki, Allah ya baka lada, kada Allah ya hana ka. Wa wuffiqta li fahmi sunna wal kitab, kuma in ne maka addu'a Allah ya datar da kai ka fahimci sunna kuma ka fahimci littafin Allah. Waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu da kai, wa man a'ana ala tiba'a, da kuma waɗanda duk suke taimakawa wajen buga wannan littafi, linaili afdali bida'a, don samun sakamako mafi girma shine aljanna. Li'anna alhayata sa'a, domin ita rayuwa to dama fa wata 'yar sa'a ce guda, gaba ɗayan rayuwar to ɗan lokaci ne ɗan ƙarami. Don haka faj'alha ta'a, to ka yi ƙoƙari ɗan wannan lokacin na rayuwa ka mai da shi ya narke a ɗa'a. Sannan wala ansa ikhwati akhwati almuslimat, ya ce ba zan manta 'yan uwana mata musulmi ba, fa innahunna lil abtali ummahat, domin su ne iyayen gwaraza. Abtal gwarzo, batal a larabcin aka ce batal gwarzo, to jam'i abtal. Ma'ana yana so ya muku addu'a ne ku mata cewa duk inda aka samu wani gwarzon malami ko kuka haife shi, duk inda aka samu wani gwarzon shugaba ko kuka haife shi, duk inda aka samu wani kowane ne a duniya, wace ce ta haife shi? Mace. Don haka mawaƙi yake cewa wa kullu bunu unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. Duk ɗan da mace ta haifa komai tsawon rai, wata ranka ga an ɗauko shi a makara. Abinda wannan magana take nufi dai, bayan da malam ya gama addu'a ga dukkan al'ummar musulmi, sai ce ba zai manta da iyaye mata ba, domin su iyaye mata su ne iyayen da suka tsuguna suka haifi duk wani jarumi. Waliddini wa'iyat, kuma su mata su ne masu kula, masu ainihin taka tsantsan da tsare addini. Wa ikhwani shubban, ya ce haka yan uwana samari su ma ba zan manta da su ba. Wallahu ta'ala huwal muwaffiq, Allah maɗaukakin sarki shine mai datarwa, wal musta'an, kuma Allah shine mai taimakawa. Katabahu al-faqiru ila afu rabbih, mai buƙata zuwa ga ahuwar ubangijin shi shi ya rubuta wannan magana, wa maghfiratihi, kuma mai buƙata zuwa ga gafara Allah, shine Salih ibn Abdullahi al-Assaf, Salihu dan Abdullahi al-Assaf, da ya haifi ɗan shi ƙwaya ɗaya rak a duniya, sai ya sa mai sunan baban shi. Don haka Abu Abdullah Salih ibn Abdullah al-Assaf. Allah ya taimaka. الحديث الأول، حديث na farko، عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري. Ya fara da hadisin farko, hadisin niyya, wanda al'imamu Abdurrahman ibn Mahdi yake cewa Na so a ce duk mutumin da zai fara rubuta littafi a duniya to ya fara da wannan hadisin, domin ya nuna cewa duk aikin da kai in baka sa tsarkin niyya ba, Allah ba zai taimaki aikin ba. Wannan hadisin an karɓo shi daga Umaru ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mishi yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce, innamal a'malu binniyati, lallai dai ayyuka da niyoyinsu suke tafe. Ina ma'anar wannan maganar? Idan kin tashi yin abu dan Allah, niyyarki da kika yi ta dan Allah, sai Allah ya baki lada. Idan abin da ake yi dan Allah ne sai kika yi ba dan Allah ba, sai Allah ya hana ki lada. Ranar alkiyama sai tattara masu irin wannan aikin sai ya ce, to ni ina da lada ne ga wanda ya abu dan Allah, ga wanda ya ba dan Allah ba ko sai ya tafi wurin wanda ya domin shi ya biya shi. To wannan rana rana ce ta ainihin haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka duk abin da zaki, ki sa tsarkin zuciya, ki sa tsarkin niyya, sai ki ga Allah ya albarkaci abu. Sai ke cewa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirar shi ta kasance ya tafi ne zuwa ga Allah, ya tafi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to lallai hijirar tashi ta tabbata ga Allah kuma ga manzon shi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya niyya. Wa man kanat hijratuhu li duniya, wanda ko hijirar shi ta kasance saboda duniya ne, yusibuha, dan ya samu duniya, aw imra'atin yankihuha, ko dan ya auri wata mace, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to hijirar shi tana nan zuwa ga abin da ya hijirar zuwa gare shi. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi malamai nau'i biyu suna amfani da shi a cikin littattafansu. Nau'in farko na malamai su ne malaman tauhidi da tazkiya, su ne malaman da ke wa'azi akan a bauta wa Allah, kar a bauta wa kowa bayan shi. Malaman da suke cewa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Su in suka kawo wannan hadisin suna nufin duk abin da za ka yi ka kyautata niyyarka ta zama saboda Allah. Nau'i na biyu na malamai da ke kawo wannan hadisi a cikin littafinsu su ne malaman fiƙihu. Su ku suna kawo shi ne don su nuna cewa niyya ana amfani da ita wajen bambance ibada. Misali, sallah azahar raka'a huɗu ce, sallar la'asar ma raka'a huɗu ce. A sirrance ake karatun sallah azahar, la'asar ma a sirrance ake yi. Duk abin da sallah azahar take da shi, shi sallar la'asar take da shi. To kenan me bambanci tsakanin sallah azahar da la'asar? Niyya. To malaman fiqhun suka kawo wannan hadisin suna nufin bambance tsakanin ibadoji. Don haka sadda Imamul Bukhari zai kawo wannan hadisi a babin alwala, sai sake maimaita shi a babin wanka, sai sake maimaita shi a babin abin nan, misali sallar Juma'a. Me yake nufi? Idan za ka yi alwala sai ka yi niyya. In ba ka yi niyya ba, alwalar da kai ta zama kwaskwarima, ta zama wanke jiki kawai. Idan ka zo wankan janaba, in ba ka yi niyya ba, ba zai bambantu daga wankan jin daɗi ba. Idan kika zo wankan haila, ba zai bambantu daga wankan janaba ba sai in kin yi niyya. Don haka niyya ana amfani da ita a wurin malaman fiqh wajen bambance ibada. Niyya a wurin malaman tauhidi su kuma a nuna cewa duk abin da za ka yi, ka yi niyya cewa Allah ya baka lada. An yabe ka ko an zage ka, ba za ka damu ba. Ka samu ainihin buƙatar da kake buƙata a wurin mutane, sun bi ko kuwa sun ƙaryata, ba za ka damu ba, saboda niyyarka saboda Allah ce. To alaƙar wannan hadisi da wannan karatun da muke shine, kar ku manta muna magana akan tauhidi ne, kar ku manta muna magana akan aƙida ne. Kenan wanda duk zai yi wani abu ga Allah, to ya tabbatar da cewa bayan ya yi ƙoƙarin kyautata abin daidai, to ya ƙoƙarin fita daga siffofi guda uku waɗanda suke rugurguza aiki. Siffar farko ita ce shirka. Cewa wannan abin da kake yi, yadda kake yi wa Allah haka kake zuwa kake wa wani wanda ba Allah ba, to kar kai haka, ya zama Allah kaɗai kake wa. To in kuma Allah kaɗai ɗin kake wa, kada kana cikin yi sai ya zama in kira'a ce kana ɗaukaka murya, kana gyara murya don mutane su ji su ce ka iya. To an samu sum'a kenan, kana so a ji. Riya, sallah ce in kai kaɗai za ka yi, za ka yi faca-faca, amma a gaban mutane ne za ka tsaya ka yi ta kyakkyawa. Kenan kana yi ne don mutane su gani. Dukkan mutumin da ya bari ɗayan waɗannan siffofi suka shiga cikin aikin shi, to aiki ya lalace. Da riya da shirka duk abu ɗaya ne, sai dai ana cewa riya shirka ne ƙarama saboda an gwada ta da babbar shirka, amma da riya da shirka ɗin duk abu ɗaya ne, shirka ce.
Kenan duk abin da za mu yi dan Allah. Abin da kai dan Allah shine Allah Maɗaukakin Sarki yake baka lada, kuma shine Allah yake sawa albarka ya bashi a duniyan nan. To dai kun ji dalilin faɗin wannan hadisi, kamar yadda malamai suka bayyana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dawo ainihin Madina, sai aka rinka samun matsala. Mutanen Madina suna da alheri, su baka gida, su baka jali, su kawo mata su baka, su kawo gona su baka, a kai ka kasuwa a baka rumfa, a kawo jali a baka. Da ka ce wash, sai mutum kaza sai su taso kanka, me ya dame ka? Wannan irin hidimar sai ta sa aka samu 'yan duniya sai suka shiga Musulunci ba dan Allah ba, dan in sun zo Madina za su samu mace, za su samu gida, ga gona, ga jali. Wannan sai zan ba dan Allah suke ba. To sai abin ya fara yawa. Wani kuma yana da budurwa ne, ya fara neman ta, sai ita ta musulunta, sai ga in fa bai musulunta ba, to in ta tafi Madina shi kam ya yi asararta. Sai ya taho Madina ba dan Allah ba, sai dan ita. Shine Umar ya ce sai Manzon Allah ya hau kan mimbari ranar Juma'a ya wa'azi, ya faɗi wannan hadisi cewa wanda duk ya hijira dan ya samu duniya ko dan ya auri wata mace, to in ya samu macen ya aura, ko ya yi wannan hijira dan duniya ya samu duniyar, to iya rabon shi kenan, a lahira ba shi da rabo. Wanda ko ya hijira saboda Allah, ya tafi wurin Allah, ya yi hijira zuwa ga Manzon Allah, ya tafi Madina, wannan mutumi ko da a hanya ya mutu bai kai Madina ba, Allah ya tabbatar mishi da ladan shi. To sai hadisi na biyu, malam ya ce: alhadisu sani an Abi Huraira radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala Allah ta'ala: ana aghna shuraka'i ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Rawahu Muslim. Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ana aghna shuraka'i ani shirki. Daga cikin duk mutane da ake wa shirka da sauran halittu da ake bauta musu ake haɗawa da ni, Allah ya ce to gaba ɗaya ni na wadata daga shirka. Wato idan wani gunki zai yadda a bauta mai, aje a bauta wa wani. Idan wani da ake bautawa zai yadda a bauta mishi a haɗa da wani, sai Allah ya ce to shi bai yadda ba. Ko dai a yi mai bauta shi kaɗai, ko kuma to in har sai an haɗa shi da wani, to ya bari, baya buƙata. Don haka ya ce daga cikin waɗanda ake bautawa ana haɗa su da wasu, sai Allah ya ce to shi ya wadata, baya buƙatar ibadar da za a haɗa ta da shirka. Man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'iya ghairi, ya haɗa wani na da ni a cikin wannan aiki, taraktuhu wa shirkahu, zan bashi da shi da shirkar tashi. To daga ran da aka ce Allah ya ce ba shi ba ka, to ka kaɗe. Daga sadda aka ce Allah ya ce ya barka da aikin ka, ka je can ka ƙarata, ka je can wanda ka haɗa da Allah ya biya ka, shi Allah baya so, to shi kenan ka gama asara. Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana faɗa mana haɗarin da ke tattare da shirka da kuma muhimmancin da ke tattare ga ɗayanta Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya. Alhadisu thalith, hadisi na uku, an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya ƙara mishi yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani yana da rassa guda 60 da wani abu. Abin da ake kira bid'u shine abin da kake ɗorawa a kan lissafi ba tare da ka ambace shi ba. Shine ka ce goma sha wani abu, wato baka faɗi yankan ba. 20 da wani abu, baka faɗi yankan ba, to shine Laraba sai su ce bid'a. Imani yana da rassa kamar yadda kika ga bishiya take da rassa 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 haka, to haka imani gashi nan bishiya ce guda ɗaya, amma yana da rassa waɗanda ake bi a tabbata a kan shi har guda 60 da wani abu. Fa'alaha, mafi ɗaukaka daga cikin kalmar imani, qawlu la ilaha illallah.
Daga cikin rassa na imani mafi ɗaukaka, reshen da ya fi kowanne sama, shine la ilaha illallah. Wa adnaha, na ƙasa, wanda ke ƙasa, mafi ƙasa daga cikin rassan imani, shine imatatul adha anit tariqi, kawar da abin da ke cutar da al'umma daga kan hanya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, wal haya'u shu'batun minal imani, kunya reshe ce daga cikin rassan imani. Allahu akbar. Wannan hadisi ya tabbata kamar yadda Malam ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. A cikin wata riwayar Annabi ya ce rassa 70 da wani abu. Gashi nan ko ita ce na tsallaken da ya ce wa fi riwayatin bid'un wa sab'una shu'ba. A wata riwaya aka ce rassa 70 da wani abu ne. Wannan riwaya ma ita ce tafi ƙarfi da nagarta. Ina son ku tsaya ku fahimci hadisin nan da kyau, ku duba. Na yi sharhin wannan hadisin a wannan wurin yau kusan shekara 10 da ta wuce ko shekara 8, muna karatun Sharhu Sunna. Na ɗauko littafin Al'imam al-Baihaqi, wani malami ne aka samu, babban malami daga cikin manya-manyan malamai da suka gabata yau fiye da shekara 1000, Allah ya gafarta mishi. Al'imamu Abubakar al-Baihaqi ya rubuta littafi Shu'abul Imani. Wannan littafi wajen mujalladi 25 ne. Shi wannan littafin ya yi sharhin wannan hadisin ne kawai. Annabi ya ce imani kamar bishiya ce. To ita wannan bishiya tana da rassa, reshe, reshe, reshe. Reshe mafi sama shine me? La ilaha illallah. Kenan duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah ya yadda da ita, to ya hau ƙololuwar reshe na imani. Wanne reshe ne ƙasa-ƙasa? Shine kina tafiya sai kika ga fasasshiyar kwalba a hanya, sai ki ɗauke ta. In har kika yi wannan, yana nuna kina da mafi ƙarancin wannan imanin. To in ya zama ga faɗin la ilaha illallah, ga yadda da ita, ga ganin cuta akan hanya ki ɗauke ta, to kin haɗa imani kenan tun daga sama har ƙasa. Me za ki ƙoƙari? Sai ki ƙoƙarin sauran rassan kuma su ma ki bi ki cika su. Saboda waɗannan rassan da ake nufi ba wasu abubuwa ba ne, ayyuka ne na musulunci. Misali, ciyar da miskinai reshe ne daga cikin rassan, yin sallama ga musulmi reshe ne daga cikin rassan, yin sallah reshe ne daga ciki, ba da zakka ma reshe ne. Kenan in aka waye gari musulmi yana ayyukan musulunci gaba ɗaya, to ya mallaki bishiyar imani kenan gaba ɗaya. Abu na farko kenan. Wannan hadisin yana nuna mana daraja da falalar la ilaha illallahu. Na'am, Allah ya kira ta a cikin Alƙur'ani, ya ce kalimatu taqwa, ya ce ita ce kalima ta tsoron Allah. Babu wanda yake iya faɗinta sai wanda yake da tsoron Allah. Abu na biyu, wata rana Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu ya yi wa ɗanshi wasiya da ainihin faɗin la ilaha illallah. Aka ce abin da ya faru kuwa, cewa Allah ya Allah, ka karantar da ni zikiri wanda ya fi na kowa. Sai Allah ya ce ka rinka cewa la ilaha illallah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai ya ce, ya Allah, aini ina son wani zikiri ne na musamman. La ilaha illallah kowa ai yana faɗinta. Sai Allah ya ce mishi, ai ka sani da cewa da za a rubuta la ilaha illallah a jikin takarda, a tattara halittu tun daga na saman bakwai har na ƙasan bakwai har halittun da ke tsakiya, a tara su wuri guda, sai a ɗora a kan sikeli, ma'auni, to la ilaha illallah da ke rubuce jikin takarda duk za ta rinjaye halittun Allah. Kar ku manta, la ilaha illallah ita ce kafiri yake faɗi sai ya zama musulmi. Ita ce kalmar da musulmi zai faɗi sadda zai rasu, ya zan yana mutuwa ya cika da imani, aljanna zai wuce kai tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna wa in saraka wa in zana wa in zana wa in saraq. Manzon Allah ya ce mutum ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, ko ya yi sata ko ya yi zina. Abu Zarri ya ce wa in saraka wa in zana, ko ya yi sata ya yi zina. Manzo Allah ya ce wa in saraka wa in zana wa in zana wa in sarak, ko ya yi zina ya sata. Manzo Allah ya maimaita, Abu Zarri ya maimaita karo na uku. Sai manzo Allah ya ce ala raghmi anfi Abi Zarri, Abu Zarri, ko ba ka so mutumin nan sai ya shiga aljanna in dai ya faɗi la ilaha illallah.
Wannan hadisin ba ya ɗaura gindin mutum ya je ya faɗi la ilaha illallah ya je ya sata ne ko ya zina ba, a'a, hadisin yana nuna mana falalan la ilaha illallah ne. Ina fata an gane. A cikin wani hadisi na Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya yadda cewa Isa bawa ne na Allah kuma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta, ya yadda da aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, sai manzon Allah ya ce sai ya shiga aljanna komai kankanta aikin shi na alheri. Duk ƙarancin aikinki na alheri, in dai kin yi imani da la ilaha illallah, kin yadda aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, kin yadda Isa cewa bawa ne cikin bayin Allah, halitta ne cikin halittun Allah, ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne, no Trinity of God, ba wai ɗayan alloli uku ba, matuƙar kin yadda haka, manzo Allah ya ce komai kankanta aiki sai mutum ya shiga aljanna. Sai wani hadisi ya zo ya fassara, manzo Allah ya ce sai 'yan aljanna sun gama shiga aljanna kakaf, 'yan wuta sun gama shiga wuta kakaf, sai ya rage saura wani mutum ƙwaya ɗaya kyat. Duk duniya shi kaɗai ne, shi bai shiga wuta ba, shi bai shiga aljanna ba. Abin da ya sa shi dai wannan mutumi ba shi da aikin alheri ko kaɗan, balle ya shiga aljanna. Ita ko aljanna sai da alheri, to shi ba shi da abin alheri ko kaɗan, bai taɓa aikin alheri ba, to ba zai shiga aljanna ba. Shi kuma ba shi da wani aiki da ya aikata na sharri wanda zai kai shi wuta, da haka sai aka jefar da shi a tsakar lahira kenan. Can sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a je a aje shi tsakanin wuta da aljanna. In ya kalli aljanna ya haɗiye yawu, amma ba zai shiga ba. Kun ga nan ma azaba ce. Ka ga dakwalan kaji sun soyu, ga yunwa saboda Allah, ka kalla a hana ka. To nan kuma in ya juya ya kalli wuta, kun ga nan ma musiba ce. To da yake Allah mai rahama ne, sai Allah ya mai izini ya magana. Ina son kusan lahira ba irin duniya ba ce. Manzan Allah ya ce wala ya takallamu yawma idhin illa rusulu. Ranar lahira manzanni ne kawai suke iya magana, su ma ba surutu za su yi ta yi ba. Sai Allah ya ce wa kalamun rusul yawma idhin Allahumma sallim, Allahumma sallim. Su ma kawai cewa suke Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ba sa iya tofa wata magana. Duk wanda ya ce hajiya yi mana hidima, ranar alkiyama za mu kama hannunki mu wuce da ki siraɗi, rabu da shi. Ki ce a nan ka sai mini kati na GSM ya fi mini kai min wannan alkawarin. Ku duba, a ranar lahira babu wanda ya isa ya magana. Ga magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ƙur'ani ya bayyana mana wannan maganar wuri daban-daban daban-daban cewa babu wanda ya isa magana. La ya takallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ba za ka yi magana ba sai Allah ya ce yi magana. In ka tashi magana kuma sai Allah ya ce ga abin da za ka faɗa. To wannan mutumi da Allah ya so shi da rahama sai aka mai izini ya magana. Can sai buɗe baki ya ce ya Allah, kar ka sa ya zama ni ne matsiyaci cikin halittarka, kowa ya shiga aljanna, ni an banne a waje. Sai a ce me kake so? Sai ya ce arziki yake so a yi mai. A juyar da fuskar shi ya kalli aljanna kawai, ya daina kallon wuta. Sai Allah ya ce arzikin da kake so a yi maka kenan? Eh. In aka yi maka wannan arzikin ba za ka roƙi wani ba? Sai ce wallahi tallahi na rantse da girma ba zan sake roƙon komi ba in aka yi min wannan arzikin. Sai Allah ya ce wa mala'iku ku juya shi ya kalli aljanna ya daina kallon wuta. To in ya kalli aljanna, manzo Allah ya ce ya hangi lagwada da bahaja, ado da ke ciki, sai kuma ya sunkuyi da kai, sai ya ce ya Ubangiji. Sai Allah ya ce ya aka yi? Sai ya ce kadda in zama ni ne matsiyaci cikin halittunka. A kusantar da ni ƙofa aljanna, ƙofar kawai. Sai Allah ya ce kai dan adam ka cika yaudara, yanzu ka gama rantsuwa. Sai ya ce ya Allah kada in zama ni ne matsiyaci, a taimake ni. To in aka yi maka wannan ba za ka sake roƙo ba? Ya ce wallahi tallahi duk ya ci layi rantsuwa. Sai a ce a kai shi, sai a kai shi ƙofa aljanna.
To can kuma sai wasuwasi kenan, to ni yanzu na ce ba zan sake roƙon arziki ba, yanzu kuma in sake roƙo? To amma ya za kai bawa talaka ne, Allah ne wadatacce. To talaka ko menene don ka buɗe baki ka ce wadatacce ai mun, baka kaskanta ba. Ya Allah, a shigar da ni cikin aljanna. Sai Allah ya ce ɗan adam ka cika yaudara, wato kaɗan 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 ɗan adam, wai Allah ma zai wa wayo a ranar lahira, kaɗan kaɗan. Sai Allah ya ce a shigar da shi. To yanzu ina son ku gane wannan mutumin, manzon Allah ya ce bai taɓa aikin alkhairi ko misƙala zarratin ba, amma a zuciyar shi ne aka samu akwai imani daidai da misƙala zarratin. Ya yadda da Allah ɗan kirs, wannan yadda da ya da Allah da yake bai taɓa yin shirka ba, sai Allah ya ce a shigar da shi aljanna. In aka shigar da shi aljannar, Allah ya ce da manzo Allah ya ce sai a ce dubi abin da kake so, in ya faɗa sai a ninka mai, sai a ce to ka manta kaza, ka manta kaza, ka manta kaza, ka manta kaza. Bayan an gama bashi aljanna haɗaɗɗiya, sai Allah ya ce to an ninka maka so 10. Wannan bai taɓa yin sallah azhar ba ko ta la'asar, amin, ba abin da ya taɓa, sai dai bai taɓa shirka ba, bai zalunci wani ba, bai gulmar wani ba, bai tsegumin wani ba. Ya je lahira la lahu wala alaihi, bai da aikin alheri kuma bai da nauyin kowa aka, amma ya yi imani da Allah, sai Allah ya mishi wannan. Saboda haka gaskiya, saboda Allah ku kiyaye waɗannan rassa da ake magana. Sannan sai imatatul adha. Sai aka ce a anguwarku ga wani kwatami wanda idan yara sun zo suna tanjamawa, sai ki ce aje a samu kafinta ya zo ya yi gada a wannan wurin. Wannan yana daga cikin kawar da cuta. A kina tafiya sai kika ga yara sun farfasa kwalabe, sai ki tsaya a share kwalbar. Kina tafiya sai kika ga wata kusa mai yiwa wani ya taka da kafa ko da mota ko da babur, sai ki cire. Sai kika ga wani reshe ya taho yana tara mutane. Haka manzan Allah ya ce wani mutum yana cikin tafiya sai ga wani reshe ya yo kan hanya haka, sai ya tsaya ya karye shi saboda reshen yana kawo mutane cikas. Manzan Allah ya ce sai Allah ya gode mishi, ya yafe mai zunuban shi, sannan ya saka shi a aljanna. Abu uku: Allah ya gode maka, ya yafe maka zunubanka, sannan ya baka aljanna. Saboda haka duk inda kuka ga wani abu da zai cutar akan hanya sai a cire shi. To wannan dalili ne na cewa kina da imani. Allah ya taimake mu. Sannan annabi ya ce kunya imani ce. Wane ne yake togo da cewa shi mara kunya ne, shi fitsararre ne, shi bai da kunya? Kamar yana cewa kenan ba shi da imani. Saboda haka kunya daraja ce. Ya kamata lallai mutum ya zan yana da kunya, domin siffa ce daga cikin siffofin muminai. Allah ya taimake mu. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Muttafaqun alaihi. Mala ya ce wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda. Qala Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mini ƙarya da gangan, haka siddan ki sharɓo ƙarya ki danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce falyatabawwa miq'adahu minan nari, sai ya tattali mazaunin shi a wuta. Ƙarya ga manzon Allah rusa addini ce. To wannan rusa addini kuma matsayi ne da ya tabbatar da mutum a cikin wuta. Kuma yin ƙarya ga mutumin da yake mai daraja ba kamar yin ƙarya ba ce ga mutumin da yake baya da daraja. Balle yin ƙarya ga mutumin da yake maganar shi da aikin shi da rayuwar shi ta zama abin koyi. Idan kika yi wa annabi ƙarya kika gina wannan ƙarya ta ginu, wato mutane za su zo suna bautawa Allah da ƙarya kenan. To amma abin mamaki, fiye da shekara 1000 da ta wuce, bayan zamanin tabi'ai, an ta samun mutanen da suka mai da ƙarya ita ce hanyar samun cefane. Wani malami irin malaman bid'a, malaman gwamnati, ya zo wurin sarki Almahadi, sai ya samu sarkin yana wasa da tantabara a hannun shi haka. Can sai malamin ya shiru, sai fadawa suka ce, "Ala gafata malam, yau ba za a karantar da sarki hadisai ba ne?" Sai shiru ya ce, "To Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce bai halatta a yi wasa da komi ba sai da ainihin kibiya, sai da doki, sai kuma wasa da mutum zai da tantabara." Sai ya faɗi hadisi wanda asalin hadisin gaskiya ne, Abu Dauda ya ruwaito shi. Annabi ya ce ba a wasa da komai Sai wasa na koyan harbi, sai wasa da doki, sannan sai ce sai kuma wasa da tantabara. Yanzu kenan sarki ya shigo ciki. To shine sarki ya kawo kyauta ya bashi. Bayan ya tafi, sai sarkin ya dubi ƙeyar shi ya ce, "Na rantse ga Allah, wannan ƙeyan maƙaryaci ya ƙeya ce, ƙeyan maƙaryaci ce." Shine malamai Dr. Muhammad Ujjaj al-Khatib ya ce ai wannan kuskure ne, tun da ya gano cewa maƙaryaci ne, bai kamata ya ɗibi dukiya al'umma ya bashi ba. Ƙarya ga Annabi babu kyau. Wasu suna yin ƙaryar ne don me? Don su burge matansu. Wani ne matar shi tana nakiya, sai zama malami ne mai wa'azi. Nakiya, ai an san nakiya ko? To nakiya kuma in ta kwana za a samu matsala, wani lokacin za ta yi tsami. To almuru ta yi likis, ga nakiya ta kwantai. Matan malami ta ta sababi, ta ta sababi. Malam ya shigo ya same ta tana sababi. Ya aka? Ta ce nakiya bata kare ba, in ta kwantai za ta kaza kaza kaza. Ya ce za ki sai da nakiya ki. Ta ce yaushe za a sai da nakiya, almuru tana ƙara yi? Ya ce na ce miki ki haƙuri, za ki sai da nakiya ki. Magariba na yi, malam ya je sallah a masallaci, kawai sai miƙe yana wa'azi, wa'azi wa'azi, can sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alharisatu tashuddul mi'zar. Ci ai manzon Allah ya ce nakiya tana maganin ciwon mara. Iye, nan da nan sai mutane, ina za a samu nakiya da almurun nan? Aka shiga aka fita, sai aka ce ai gidan mata akwai nakiya. Nan da nan nakiya ta kare, ana wawasanta ma, ana salati, ba a samu ba. Ya ce ba na ce miki zaki sai da nakiya ki ba? Yanzu ya yi wa Annabin mu ƙarya ne don matar shi ta sai da nakiya. To akwai ire-iren waɗannan fitsararru suna nan da yawa, har kullum kuma suna ta waɗannan ƙarerayin. Don haka malamai suka zauna suka tsara ilmomi. Daga cikin ilimin akwai ilimin hadisi, akwai ilimin aljarhu wa ta'dil, wanda wannan ilimin shine ke taimakawa da ikon Allah wajen a gane ingantattun hadisai, a gane waɗanda ba su inganta ba. Don haka ya jama'a, ba shi daga cikin abin da yake daidai baki san tabbas ba game da hadisi ki zo kina danganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin kuskure. Duk littafin da kika san akwai hadisai masu rikici a ciki, to ki samu wani malami ya tantance miki tukuna kafin ki karanta, dan kake wayi gari kine wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Kun dai ji in mutum yawa Annabi ƙarya tun a nan duniya ma ya samo wa kanshi sit. Kamar jirgin saman za ka shiga, tun kafin ka shiga za a ce kai ne lamba kaza, tun kafin ka shiga, tun kafin ka ga jirgin, mai yiwa ma tun kafin ranar ka san cewa ga kujerarka. Dukkan mutumin da yawa Annabi ƙarya a nan duniya, to shi ma yawa kanshi lamba, ya ce daga Iblis to shine na uku kawai. Allah ya kyauta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. An Abi Huraira radiyallahu anhu. Wato yadda malamin yake yi, yana tattara hadisan sahabi wuri guda ne. Yanzu ya ta kawo mana hadisai, za ku je yana ta kawo hadisan Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira, yana dan sirkawa da na Anas. Sai an tafi kuma za ku je yana kawo hadisan wasu ainihin daga cikin sahabbai, kama Abu Sa'id al-Khudri, kama Aisha da makamantansu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, kala, Abu Huraira ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ata'ani faqad ata Allah, wanda di ya min da'a to Allah yewa, wa man ya'sini, wanda di ya saba mini, faqad asallaha, to Allah ya sabawa. Jama'a kun ji doka, duk wanda manzon Allah ya ce bari ya ki bari, to ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah. Wanda di ya ainihin wato yi wa manzon Allah biyayya, to Allah ya wa ta'a. Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya manzo ta'a Allah yi wa. Sai ce wa man yuti'il amira, wanda ya bi sarkin garinsu ko shugaban garinsu ko jagoran tafiyarsu, faqad ata'ani, haƙiƙa ni wa da'a. Ma'ana aka ce kuna da wani shugaba a wata tafiya ce, a wata ƙungiya ce, a'a shugaba ne na gwamnati, a'a sarki ne, a'a dagaci ne ko hakimi ne, a'a gida ne aka ce akwai wani shugaba, a ma'aikata ce aka ce akwai shugaba, makaranta ce aka ce akwai shugaba, sai shugaban nan ya ba da doka, sai kika bi ko ka bi dokar, to wannan ainihin doka da ka bi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kai wa biyayya. Amma mu san cewa sharaɗin shine ya zama ita dokar ba ta karo da dokar Allah da ta annabin shi ba, kuma dokar ya zama an ba da ita ne da nufin doka ce ta Allah, ba wai doka ce aka ba da ita ta son zuciya sai ta dace da dokar Allah ba.
A'a, doka ce da sunan Musulunci, da sunan Allah aka ba da ita, kuma ya zama ta dace da dokar Allah ɗin. Misali, yanzu sai mijinki ya ce, in dai za ki fita a matsayina na mijinki, mai gidanki, wanda ni ne shugabanki da shugabantarwar da Allah ya mini, sai kin sa hijabi. Ke kuma sai ki ce a'a, ado za ki caɓa, ki sa gyale. To yanzu wannan biyayya in kika daure kika yi mai, to kin yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don biyayya ce da biyayyar Allah. Amma in miji ya ce sam, yaushe yanzu za mu tafi yawo, za a tafi Abuja ko za a tafi Kaduna, garin 'yan bariki, za ki ɗauko mana hijabi da niƙabi? Ai sai dai ki tambala ado, ki kawo gyale ki yafa. To anan sai ki ce a'a. To in kika sake kika yi mishi biyayya a wannan halin, to kin ainihin wato sabawa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ya'sil amira, manzon Allah ya ce duk wanda ya saba wa shugaban shi, faqad asani, to ni ya sabawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Masu surutu a daina surutu da Allah, a daina surutu, Allah ya kyauta. To kun ji wannan. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la adwa wala tiyara wala hamma wala safar. Muttafaqun alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la adwa. La adwa shine cuta ba ta tashi daga jikin wani ta fada wani. Abinda a cikin health science ko health education ko abinda likitoci suke cewa communicable disease, wato cutar da za ta tashi daga jikin wane ta fada wane. Kamar misali, idan kina ciwon ido, sai su ce idan kika kalli wata, ita ma ta ɗaga kai ta kalle ki, kuka haɗa ido, sai ciwon idonki ya tashi ya harbi waccan. Sai manzo Allah ya ce ƙarya ne, ba ciwon idon ne yake tashi ba, Allah ne yake sawa in ya ga dama. Idan kuturu na da kuturta, sai a ce in kai hannu da shi za ka zama kuturu. Sai manzo Allah ya ce a ƙarya ne, Allah ne yake ɗaukar kuturtakai ya sa in ya so. In ba haka ba, ɗan kuturu da 'yar kuturwa guda nawa ne ba su zama kutare ba? Ashe kun ga ba cutar ce take tashi da kanta ba. Da cutar ce take tashi da kanta, mahaifiyar shi kuturwa ce, za ta haife shi ta sa hannun kuturtar ta mishi wanka, kuma kuturta ba za ta kama shi ba. Ashe da kuturta ce ke kamawa, da ta kama. Ashe Allah ne ke nufa. Don haka manzo Allah ya ce cuta ba ta iya harbin mutum da kanta. Shine adwa. Adwa shine cuta ta harbi wani da kanta, ita cutar to ba ta yi haka. Wala tiyara, babu camfi. Me camfi? Shine kina fitowa in kika ga zomo sai ki ce alhamdulillahi. Me yasa? Zomo yana da gudu, to yau kasuwa za ta yi kyau kenan. Kina fitowa sai kika ga agwagwa sai ki ce a'uzu billahi, a'uzu billahi, yau ba sa'a. Kun fahimci wannan jama'a? Camfi kenan. Ko kuma aji idan mujiya ta kuka da daddare sai a ce to, sai a kawo wani camfi. Ko kuma kin buɗe shago sai wani ya zo ya ce miki wance e ba ni bashi, sai ki ce a'uzu billahi, wato tunda aka fara da bashi yau kasuwa ta yi muni. Muna nan shago akwai wata mata, in ta ɗauko tallan biredi ta camfa cewa akwai wani yaro in dai ta sauke ya ɗora ta to za ta sayar. Da ta zo cikin wasa da dariya sai ta sauke biredin ta kamar ta tsaya ta gaishe mu ne. Shikenan, to wane zo ka ɗora ne, ashe ita ta camfa ne. A yana cikin ɗinki, rabu da shi, baruwa ne ɗora ki. Sai ta ce a'a, ku bari, ku bari, ku manya ne wannan dai. Ita ta camfa ne, in dai ɗora ta to da ta shiga cikin muciyar nan biredi zai ƙare. To wannan ba daidai ba ne. Camfi ba kyau jama'a, camfi ba kyau. Cewa in aka ɗibi ruwa a rijiya da daddare kaza zai faru, cewa in aka yi kaza, in aka yi shara da daddare kaza zai faru, duk wannan camfi ne, babu kyau. A'a, ai in ka auri wance za ka talauce, in ko ka auri wance za ka yi kuɗi, duk wannan camfi ne, ba daidai ba ne. Shine wala tiyarata, Babu camfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu camfi. Kun san wani camfi da ya zama bala'i a duniya, wanda duk shekara muka je hajji sai mun tawa alhazai wa'azi, wani lokacin ba sa fahimta, shine duk sanda aka hau Arafa ranar Juma'a, to sai wani babban mutum ya rasu a wannan shekara ko kusa da wannan. Ba gaskiya ba ne. To amma ya za ka yi? Annabi ya hau Arafa ranar Juma'a, yana dawowa bai daɗe ba sai ya rasu. Sardauna ya hau Arafa ranar Juma'a, yana dawowa bai daɗe ba aka kashe shi. Murtala ya hau Arafa ranar Juma'a, bai daɗe ba aka kashe shi. An hau Arafa ranar Juma'a yau shekara 2, muna wayar gari sai aka kashe Saddam. Sai suka camfa mutanen duniya cewa in dai aka yi Arafa Juma'a, to manya za su mutu. Don haka duk shekara idan Arafa ta zo Juma'a, sai ku ji ana cewa za a jawo ta baya ko za a wai don kada wani ya mutu. Wannan camfi ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sannan ya ce wala hamma, babu hamma. Abinda ake nufi hamma shine wani abu mai mugun nufi ko wata mai muguwan nufi ko wata muguwan manufa da zaka ce ai in dai wane ne ka haɗa mu'amala da shi, to yana da ƙashin tsiya, zaka tsiya ce. To babu ainihin hamma. Sannan wala safar, babu watan safar. Menene watan safar? Shine wata na biyu na musulunci. Kun san suna cewa in aka ɗaura aure a watan safar ba zai albarka ba, in ka tare a gida a watan safar ba zai albarka ba. Sai su ce watan safar wata ne mai shu'umci. Wannan duk jahiliya ce, ina fata an gane, duk ba daidai ba ne wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. To kun ga camfin nan, in ba ku yi a hankali ba, mutane suna yin shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har ya kai yanzu akwai wani zobe ko wani warwaro da ake sawa a hannu. Shine har wani malami ya rubuta littafi yana bayyana sharrin da ke tattare da wannan. Mutane sun camfa da wane ya sa zobe kaza, in ya fara kasuwanci, kasuwanci zai yi kyau, aikin gwamnati zai yi kyau. Da budurwa ta sa shi, yanzu samari sa taso ana ta rigima, wane na so, wane na so. Da zaran saurayi ya sa, yanzu 'yan mata sa ta ribibi a kan shi. Da zaran mai direba ya sa, yanzu fasinjoji sai ta rigima, sai motar shi, sai motar shi. Wannan ba daidai ba ne jama'a, ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne, kar ku yi. Allah ya kiyaye. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. An Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Jabiru ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati. Rawahu Muslim. Lallai tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Ina ma'anar haka? Kina barin sallah kin zama kafira, kina daina yin sallah kin zama mushrika. Domin dama bambancinmu da mushrikai da kafirai shine sallah. To da ka bari, kai ma ka zama kafiri. Babu shakka zahirin wannan hadisi yana nuna kafircin duk wanda ya bar sallah, amma hakikanin ma'anar ita ce wanda ya bar sallah a bisa musu, ya ƙi yin sallah saboda ya ce sallah ƙarya ce, wannan ya zama kafiri. Amma wane yi sallah sai ta kasala, ya ta kasala, ya ta kasala, ko dai baka yadda da sallah ba ne? Ce ya yadda. Aka ce wannan ba za a kafirta shi ba, sai dai za a ba shi kwana 3 ana lallashin shi, wane ka yi sallah fa. In har ya ƙi bayan kwana 3, to za a kashe shi. Amma wane ya ce sallah ƙarya ce, aka ce sallar ya ce ƙarya ce, to wannan yanzu ne za a tabbatar mishi da hukuncin kisa, matuƙar alƙalin musulunci ya zaunar da shi. Allah ya kyauta. Jama'a, sallah tana da girma. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'ina. Rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yu'minu abdun, bawa ba shi da imani, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na kasance na fi soyuwa gare shi, wato har sai ya fi so na, sai ya fi son manzon Allah min ahlihi, fiye da iyalan shi, wa malihi, da dukiyar shi, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Sai ya zama duk duniya da lahira da za a haɗa ta wuri ɗaya, Sai ka ce ka fi ƙaunar manzan Allah fiye da kowa, ka fi ƙaunar manzan Allah fiye da matarka, fiye da 'ya'yanka, fiye da babanka, fiye da babarka, fiye da duk mutanen garinku. Sai ya zama manzan Allah ya fi kowa a zuciyarka. To in ka samu wannan, to lallai ka ɗanɗana zaƙin imani. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi. An Abi Huraira radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane ɗa ana haihuwar shi ne da tsarkin zuciya. Me ake nufi da fitra? Ita ce farar zuciya, zuciyar da ike babu abin da ya ɓata ta. To kowane ɗa kuka ga an haife shi, ko kafirai ne suka haihu ko musulmi ne suka haihu, komai kafircinsu a duniya, in suka haifi ɗa, zuciyar ɗan fara ce. Sai ce fa'abuwahu yuhawwidanihi, uwar shi da uban shi ne suke mai da shi ba Yahude. Ba Yahude shine mara kunya game da Allah. Ba Yahude shi ke zagin Allah, ice inna Allah faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne masu wadata. Ya ce yadullahi maghlula, Allah marowaci ne, subhanallah. To sai dai iyayen shi su mai da shi ba Yahude, ya koma yana kafirci ga Allah. Au yunassiranihi, ko kuma in iyayen shi Kiristoci ne su mai da shi Kirista, banasare, ya koma ya ce Isa Allah ne, Allah Allah ne, Maryamu Allah ce, ya koma yana cewa Allah uku ne, ya koma yana cewa Isa ɗaya ne daga cikin alloli, Trinity of God. Duk wannan iyayen shi ne za su ɓata shi. Amma in ba haka ba fa, an haife shi ne da farar zuciya wadda yake zai iya yarda Allah ɗaya ne. Au yumajjisanihi, ko kuma iyayen shi su mai da shi majusu, shine mai bautar wuta, ya ƙi bautawa Allah, ya koma yana sujuda ga wuta saboda iyayen shi sun lalata shi. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah, a ra'aita law mata qabla zalika? To da a ce kafirai za su haifi ɗa, kafin su ɓata shi ya koma ya zama kafiri, ya ce Allah uku ne, ya koma yana zagin Allah, yana bautar wuta, to inda zai mutu fa kafin wannan lokacin, me kake gani? Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce: Allahu a'lamu bima kanu amilina, Allah shi ya fi sanin me za su aikata inda sun girma, don haka ni yanzu ban sani ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Malamai suka ce manzan Allah ya faɗi haka ne kafin Allah ya tabbatar mishi da cewa dukkan yaro in ya rasu a aljanna ike. Domin akwai hadisi sahihi da ya zo cikin Sahihul Bukhari da ke tabbatar da cewa arna ma idan suka haihu, ɗa ya rasu kafin ya balaga, to aljanna za a kai shi. In aka kai shi aljanna, su ne manzan Allah ya ce ya shiga aljanna, sai ga wani mutum dogo kyakkyawa yana karantar da yara islamiyya a aljanna. Ce wane ne wannan? Sai aka ce wannan babanka kenan, Annabi Ibrahim. Waɗannan 'ya'yan fa? Sai aka ce 'ya'yan da ke rasuwa ne ba su balaga ba, 'ya'yan musulmi da 'ya'yan kafirai, sai a kai su aljanna, sai Annabi Ibrahim ya ta koya musu islamiyya a cikin aljanna. Kun ji, ha aljanna ma ana islamiyya. Lallai islamiyya babban makaranta ce, ina fata an gane. To don haka in har ya rasu ɗan kafin ya zama yana da wannan muguwa aƙida, kafin ya balaga, to shikenan aljanna zai tafi. Allah ya taimaka. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ya ƙara mishi yarda, haka ne ko? Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: ta'isa abdu dinari wa dirhami wal qatifati wal khamisa, in u'tiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda. Rawahu Muslim. Manzo Allah ya ce ta'isa abdu dinari, bawan dinari ya shiga uku, ya kaɗe. Me ake nufi da bawan dinari? Wanda in kika ɗauki kuɗi kika bashi a zauna lafiya, in kika hana shi a tashin hankali, to ya zama bawan kuɗi. Wa dirhami, da dirhami, kwandala, kuɗaɗe waɗanda suke na ƙarafuna. Wal qatifa, da kuma bawan alqatifa, shine mayafi, wanda in aka ɗauki mayafi aka bashi a zauna lafiya da shi. Wal khamisa, da riga, bawan riga, in an ɗau riga an bashi a zauna lafiya da shi, in ba ɗauka an bashi ba a yi fitina.
In u'tiya radiya, manzo Allah ya ce in an ɗauka an bashi sai ya ji daɗi, ya yarda, a zauna lafiya. Wa in lam yu'ta, in ku aka hana shi, lam yarda, ba zai yarda ba, sai ya tada fitina. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Abinda wannan hadisi yake nuna mana shine kakki zama kawai ke kuɗi kika tasa a gaba, ba ruwanki da addini, ba ruwanki da mutunci, ke kawai abin da ya dame ki ya za a yi a samu kuɗi. In aka zo aka ce wance e, abin da muke so da ke, mu makwabtanki ne, za mu jingina gida a jikin naki, ki ce atabau, ki tada masifa, ki tada bala'i. Amma ana zuwa aka ce hajiya e, wallahi tallahi ga yar wata 10,000 kaza kaza dai kaza, to Allah ya rufe asiri, a sai sukarin azumi kwana biyu kuma sai a zo a ce hajiya za a haɗa da ki ce a haɗa mana, nan ba gidanku ba ne. Amma ba dan Allah kika yi wannan ba, sai dan an baki wata toshiyar baki. Ina fata an gane. Ya kamata mutane su gane cewa kuɗi ba su daga cikin ma'aunai da kake gane mai son ka. Mai baka kuɗi baya nuna mai son ka ne. Wani yana baka kuɗi ne don ya yaudare ka, wani yana baka kuɗi ne don yana da wata manufa a kanka. Ina fata an gane. Misali yanzu wasu da suka bullo da wani sharri, sai ku ga mutum ya sai wayar GSM sabuwa tungal sai ya aje a mota. Da ya ga yarinya budurwa yana son ta, kawai abu na farko da zai bata sai kawo wayar sai bata. Sai ta ta murna ya bata GSM ne, ya bata ne dan amfanin kanshi. Yana nan sai rinka buga mata har sai ya yaudare ta. Yanzu GSM din amfanin ta ce ko amfanin shi? Dan amfanin kanshi. Don haka ɗaukar kuɗi a baka ko abin duniya ba shi ke nuna ƙauna ba, ƙauna a zuci take. Wannan hadisin yana nuna daga cikin mutane akwai mutanen da kawai kuɗi suke bautawa. Kuma mecece bautar kuɗi? Ita ce in an baka kuɗi ka yadda, in ba baka ba fa ba za ka yadda ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. An Imran ibn Husayn, daga Imran dan Husaini radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, yadkhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisabin. Qalu man hum ya Rasulallah? Qala hum alladhina la yastarquna ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. متفق عليه. من ذا الله يتي صلى الله عليه وسلم يدخل الجنة من أمتي, daga cikin al'ummata za a samu 70,000, mutum 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin, ba tare da an bincike su ba. Idan kika tafi airport na jirgin sama, sai ki ga akwai wani layi dogo ana ta bincikan mutane tun daga kanka har ko ina, sai an shafa wata na'ura a jikinka ana bincikarka, jakakka sai an bincika, komi sai an kwakule ka. Yau in a airport na jirgin sama na London ne ma, kana zuwa wani wuri, takalminka ma sai a ce cire takalminka, safarka ma a cire, sai an goga wata na'ura a tafin kafarka. Akwai inda za a kai sai an cire rigarka an goggoga na'ura a cikin wandonka da ina ina, duk ana bincikarka ne a nan saboda kai talaka ne. Amma kuma sai ki ga wata hanya, gashi wanda kuka shigo jirgi ɗaya da shi, shi saboda wane ne, da shi da jakar shi sai a ce su wuce, ba za a bincike su ba. Don haka kana nan ane maka kwakudubar bincike, shi har yana can an kai shi gidan shi ya kwanta yana hutawa. To abin da wannan hadisi yake cewa, ranar lahira za a samu wasu mutane 70,000, haka Allah zai musu. Suna tashi daga kabari sai a ce musu ga hanya ku shiga aljanna. Su ba za su tsaya dandalin kiyama ba ma, da sun tashi daga kabari to ku wuce, ku wuce, mutum 70,000. Ta Allah ya sa muna ciki. Qalu man hum ya Rasulallah? To kun san aka yi irin wannan magana dole akwai tambayar da za ta biyo baya. Suwaye ya manzan Allah? Sahabbai suka ce, qala, sai ce, humul ladhina la yastarquna, su ne waɗanda ba sa neman a yi musu ruƙuya. Wato idan ciwo ya same su, aka yi musu asiri ko kambin baka ko aljani, ba sa neman kowa ya musu ruƙuya, ko dai su su yi da kansu ko kuma su dake su ce suna roƙon kawai Allah ya ba su sauƙi. Wannan shine matsayi mafi daraja Idan larura ta same ka, kar ka gaya wa kowa a duniya, kar ka nemi komai a wurin kowa sai a wurin Allah. In za ka iya kaiwa wannan matsayin, to za ka shiga aljanna a ranar alkiyama babu bincike. Amma fa da wahala. Aljani ya kama ka, ya goga ka, ya goga ka, ga malami da zai maka ruƙuya, a ce ka dake kawai ka je kai ta roƙon Allah. La yastarquna. Wannan hadisin ba yana nuna cewa ruƙuya ba kyau ba ne, a'a, ruƙuya tana da kyau, amma in larura ta same ka ba za ka iya daurewa ka dogara ga Allah gaba ɗaya ba, je ka ai maka, babu laifi. Domin annabi ma in bai da lafiya, in ya gaza, mala'ika Jibril mai, in mala'ika Jibril bai zo ba, sai ya ce Aisha ta mishi. To amma matsayin mafi ɗaukaka shine me? Ka bari kakka nema wurin kowa, kawai ka ce Allah ka warkar da ni. To in har za ka iya haka, to ka taka matsayi mai ɗaukaka, babu laifi a nan, kana sa rai za ka zama cikin 70,000 ɗin nan. Wala yatatayyaruna, kuma ba sa camfi. Waɗanda ba sa camfi su ma za su shiga. Wala yaktawuna, ba sa lalas. Abin da ake nufi da lalas shine a ce wannan wurin yana da ciwo, sai mai magani ya ce a kawo garin magani a sa. In aka sa, sai a samu ɗan makoɗi baƙin ƙarfe, sai a saka shi a wuta, sai ya yi jajawur, sai a zo a ɗaɗana a kan maganin nan, a danna har sai ya lime. Wannan yin magani ne, amma a musulunci ana kyama irin shi saboda akwai azabtar da jiki da wuta. Shi ko jiki, manzo Allah yana cewa Allah bai yadda a azabtar da jiki da abin da yake azaba da shi ba. Allah ne kawai yake azaba da wuta. Don haka idan ƙwaro ya ɓata miki rai, ya cije ki, da kyandir kusa da ke, sai ki ce bari ki ɗiga mai ruwan kyandir. To Allah zai rama mai a ranar alkiyama, ba ramuwar kisan ba, ramuwar kisa da wuta. Ba a kisa da wuta sai Allah, ba a azaba da wuta sai Allah. Shi yasa kun ga kafirai yau saboda zalunci sai suka yi wani abin horon masu laifi wanda wuta ce. Idan kai laifi aka dake ka, aka dake ka, ka ƙi faɗan gaskiya, sai a ɗauko wata hular kwano, sai a cire hularka, sai a sa maka. Sai ka ji duk kwanyarka tana ta farfasa, jijiyar jikinka, sai kai ta surutu har wanda ba a tambaye ka ba ma sai ne maka dariya. To wannan irin azabar bai halatta ba saboda da wuta ce. Akwai kulki yau na wuta, kulki ne na wuta wanda in aka ɗoɗana maka shi sai ka ji yana shokin ɗin jikinka. To sai su je su bi dare, duk mai laifi sai su je suna shafa mai a jika yana ta ihu. To wannan bai halatta ba a musulunci, ba azaba da wuta. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani annabi daga cikin annabawa ya zauna jikin bishiya yana hutawa, sai cinnaka ya zo ya cije shi, sai ɗauko kananzir ya barbaɗa wa dukkan cinnakun gaba ɗaya, sai ƙyatta ashana sai suka ƙone. Sai Allah ya mai wahayi ya ce a'a, me yasa guda ɗayar da taimaka baka kashe ta ba, kuma me yasa da zaka kashe su kai musu da wuta? Ba a azaba da wuta, ba kyau, ba kyau. To amma kun ga abin takaici, akwai matar da aka nuna ta a tashar talbijin, yar kishiya ta ɗauka ta rinka ɗaɗana wa wuta, sai da ta ƙona jikin yarinya kakaf. Bakin wuta za ta ɗauko sai ta ɗaɗana mata, yarinya ta ta ihu, ta ta ihu, ta sake ɗauko wani bakin wuta sai da duk ta ƙone jikin yarinyar gaba ɗaya. Haka aka nuna a Newsline. Me yasa? Wai yar kishiyar ta ce. Ko da kishiyar da suka yi kishin bai halatta ta mata haka ba, balle yar kishiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana ya shiga gidan wuta sai ga wata mata mage tana cizonta, kuliya, kyanwa na cizon matar, tana yakushinta, tana yagarta. Manzo Allah da kanshi sai da ya ce sai da ya ja baya ya ji tsoro, ice me ta yi? Sai aka ce kyanwa ta ɗaure, bata batta ta je ta yi yawo ta ci abinci ba, kuma bata bata abinci ba har ta kashe ta da yunwa. A yau mata nawa ne matar za ta kwanta ta mutu, sai ya auro wata, ko kuma wannan matar da ta rage sai ta ɗauka wannan ya ko wannan ɗa ya zama abokin gabanta, sai ta azabtar da shi. Duk azabar da kika yanzu, Allah ba yana kallon wannan ɗa a matsayin ɗan kishiya ba ne, Allah yana kallon shi a matsayin ɗan adam.
Kin azabtar da ɗan adam da bai ci miki ba, bai sha miki ba, ko da uwar shi te miki. Wallahi makon da ya wuce yarinya ce ta zo tana kuka sharaf sharaf. Ta ce ta zo ne a kashe mata aure, ta zauna a koya mata girki, sannan a samu wanda zai aure ta. Na ce ya aka yi? Sai ta ce uwarta ta rasu tana karama, sai kishiyar uwa ta riƙe ta, ta fara gana wa yarinya azaba, har yarinya ta kai shekara 17 aka aurar da ita. Saboda azaba da mugunta yarinya bata iya girki ba. Yar shekara 17, ta ce ko taliya ba a batta ta ga, ta ce kai ko alayyahu aka miƙa mata bata sanya ake yanka shi ba. Daga talla sai duka sai wanke-wanke, sai ta ce ba a koya mata komi ba. Wanda ya zo zai aure ta ya ce zai aure ta, yana da mata biyu, za su koya mata girki. Aka tafi, mata su kuma suka juya mata baya. Su ma suka yi nasu kishin azaba. Kun ga ita gaba ɗaya ta ƙare akan kishi, da kishiyar uwa da kishiyoyinta. Ranar girki sai a zo a tile mata cefane, sai su shiga ɗaka su ta dariya, su dafa taliya da indomi su ci su da 'ya'yansu. Ita kuma fa a batta ta kwana da yunwa. Shine abin duniya ya mata yawa. Ranar Juma'a da ta gabata, jama'a, ina zaune a ofis da abokaina sun zo daga Lagos, muna tattauna muna abin nan, sai kawai ta leko tana kuka. Kukan in kika ga kukan ba kukan ido ba ne, kukan zuci ne, kukan zuci ne. Ta ce ba ta da kowa a duniya sai uban shi, kuma ga abin da ya faru, gashi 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 ga. Don haka kawai ta yanke shawara ne, ta zo ne a kashe auren, ta zauna a koyar da ita girki, sannan a samu wani da zai mutunta ta ya aure ta. Na lallashe ta, sai na bata haƙuri, na saka ta a mota, sai na kai ta gidan mijin. Ya ce duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Na ce to kai dole ne ka san matakin da za ka yi, tunda ba ƙarya ta ba. Da ƙarya ta sai a ce to ta yi ƙarya, za a yi kaza. Amma duk abin da sai ce duk abin da ta faɗa gaskiya ne. To yanzu ya za a yi kenan? To shine ne kuma irin yattawa shawarar na ce sai ka samu dattijuwa, sai ka ɗauke ta aiki, sai ka haɗa ta da ita, ta mata girkin kuma tana koyo girki. Kan ko mu maza ai a wata 3 zuwa wata 6 za ka ɗauki hannu ko? Balle 'yan mata kuma, balle abin da takaici. Kun san abin aka yi maka gori ka fi zagewa. To Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ina gaya wa matan da suka san an mutu ko an fita an bar musu 'ya'ya, ɗa ba na kowa ba ne sai wanda ya mutunta shi. Ku kiyaye wannan. In kika mutunta shi, ƙarshe sai manta da uwar, ya zama kece uwar shi. Dan a duniya babu halittar banza irin kare, amma kare ya san mai kyautata mai. To balle ɗan mutum ya tashi ya ga kece wankan shi, kece cin shi, kece shan shi. Ana nan sai a waye gari ya manta cewa uwar shi ta rasu ko uwar shi ta fita. Ba shi daga cikin sunna abin da mata suke na cin amanar wasu 'ya'ya saboda sun yi zama na rashin lafiya da uwa, kuma uwar ta rasu. Ke ba za ki ji tausayi ba? Marayan Allah ne Allah ya bar miki. Maraya da za ka shafa kanshi ka samu lada, maraya da za ku zama a gidanku in akwai maraya, Allah bai barin ku ku wahala. Inda mutane sun san falalan marayu, ba ni tunanin in za a samu gidan marayu a duniya. Wallahi yanzu nake gaya muku labarin wannan malamin. Wallahi malami ne na sakandare, amma wallahi miloniya ne. Allah ya azurta shi. Me yasa? Kullum abin da ya dame shi shine talakawa, marayu, mata da mijin su ya rasu. Sai ku ga waɗannan yara, na gaya muku ga makaranta ya zo ya gina. Sannan sai je wata ma'aikata haka ya gina ta, makekiyar ma'aikata ce. In yi muku misali, ta fi masallacin Haruna Ɗanja girma. Wannan wurin ya sa mishi Mustauda'ul Khairi, wato ma'ajiya ce ta sadaka. Sai je ya samu masu kuɗi, tunda shi mai kuɗi ne yanzu ba talaka ba, in ya je ba zai ji kunya gaya maka ba. Sai ce na zo ne daga cikin abin da Allah ya baka ajiya ka ɗibo ka bamu. Sai a je a tara kaya. Wane zai aurar da 'yar shi bai da hali, sai ka zo in ka faɗa duk abin da kake so za a ɗauka a baka. Wane zai aure bai da hali, sai a yi ma. Wane bai da sana'a, sai a yi ma. Wane bai da kaza. Saboda haka wurin in kika je zaki ga har motoci ga sunan sababbi an kawo sadaka. Saudiya ce. Wani zai zo shi direba ne, ce wallahi tallahi algafata malam, ni direba ne, na haɗari, mota ta ta ƙone, wallahi na shiga halin kakanika yi.
Sai ce to gashi daga cikin dukiyar Allah wasu suka kawo an baka. Sai ku ga mutum ya fashe da kukan daɗi. Wani sai kasa tuka mota, aka yi aka yaya ka ce kai direba ne, ya ce daɗi ya sa jikin shi ya mutu, ya kasa tukawa. To haka abin yake jama'a. Kun ga sai Allah ya sa albarka a cikin rayuwar shi. Don haka jama'a ku daina mugunta, babu kishi a musulunci, babu cin zalin ɗan kishiya, balle a ce maraya ne ta mutu ta bar shi. Sai ki tunani ke kuma gobe in kika mutu fa. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Na'am. Yayin da kuma kun ga akasin haka, za mu zo mu karanta a cikin hadisi, wata kuma karuwa ce take tafiya kawai sai ta ga kare yana jin kishi, ta shiga ta sha ruwa ta fito a rijiya, sai ta shiga ta ɗibo a takalminta ta rinka baiwa karen nan ya sha. Allah ya gode mata, ya gafarta mata, ya saka ta aljanna. Allah ya manta da zunubanta, ya gafarta mata saboda ta shayar da kare. To balle a ce mutum ne aka bar miki, sai ki ƙoƙarin mayar da shi ya zama naki. Ai ba mai daɗin sha'ani ma irin yaro. Duk wanda ke bashi shine nashi. Abin da uwar tana gidan, ke kina gidan, in gari ya waye ya lura ke ce kike kawo dafaffen shayi, ke ce kike kawo ɗan dambun nama ki danka mai, ke ce kike sa mai kaza, yana nan sai ki ji ya ce ke ce babar shi. Ya yi tawaye can ana ta bayani ya kasa fahimta ga inda duniya take nan ana hidima, ke kuma kawai zaki ce ke ce kika haife shi. To Allah ya taimake mu. Saboda haka kun ji. Sannan sai ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu kadai suka dogara. Waɗanda duk suka dogara ga Allah ba sa kai wata buƙatar su ga kowa sai ga Allah, su ne za su shiga aljanna ranar alkiyama kai tsaye. Allah ya saka mu don rahamashi. Na'am, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisi. Kasantuwar ba mu fara karatun da wuri ba, to za mu saurara a nan sai gobe za a ci gaba insha Allahu ta'ala. Dalilai biyu ne suka sa ba mu fara da wuri ba. Dalilin farko, akwai registration da ake can na makaranta. Dalili na biyu kuma dan a raba littafi. Don haka gobe lallai ne ƙarfe 9 daidai za mu fara insha Allahu ta'ala. Idan akwai tambayoyi sai a miƙo su mu dan cike lokaci da su. In kuma babu tambayoyi to za mu yi addu'a sai mu tashi in Allah madaukakin sarki ya so. In kuma tambayar ta baki ce to in ba rubutacciya, duka dai muna saurare. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mata masu biki. Na'am. Na'am. Ta ce mata masu dafa ruwan wanka na haihuwa, sai ka kunna wuta sai ka ga kwari a ciki, sai kai sauri ka kashe, ka yi ƙoƙarin zazzage su, ka tabbatar cewa babu a ciki. Shi yasa haramun ne saka wa daji wuta da mutane suke, saboda sadda za ka sako wutan nan, wata ƙwaruwar ko wata dabbar tana nan, duk inda ta sheƙa da gudu, a iya gudunta wutar za ta faɗa. Saboda haka wuta ta cinye ta ɗanya ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, na'am. To shi kalanzirin an dube shi wuta ce shi kan shi. Inda za ki gane kalanzir wuta ce, in ya zuba jikin ɗan adam ko ba a kunna wuta ba kwayewa take. Kenan a samu maganin da zai zama shine maganin ƙwarin shi ya fi dacewa a sa musu fiye da a ce a sa maganin da yake asalin shi wuta ce. Amma kalanzir wuta ce, da ɗan adam zai daure ya sha kalanzir hanjin shi tsintsinkewa zai yi. Na'am. Na'am. Fiya fiya ai dama shi an yi shi dan ƙwari ne, babu laifi insha Allah. Na'am. Fiya fiya a haɗa shi da kalanzir? To ya fi kashewa in aka haɗa da kalanzir. To kun ga kuma nan ne aka shigo matsala. Allah ya kiyaye. Amma dai ni abin da nake gaya muku, inda yadda za ku kauce wa kalanzirin nan, ku kauce mai. To na akwai magani irin wanda ake in kuka je wurin masu sai da magungunan gona, akwai maganin wanda dama an yi shi saboda kwarkwasa ne, ana fesawa za ku ga ta ɓace. Sai dai ina son ku san wani abu daga cikin nau'in kwarkwasa, akwai kwarkwasar da ba kwarkwasa ba ce, tana wahal da Bahaushe bai gane ba, aljanu ne.
Za ku ga duk yadda za ku yi. Na sami irin wannan matsala a gidana a Yola. Yanzu nan za ku ga gidan lafiya lau, kafin minti 2 sai ku ga kwarkwasa ta fi ka ce miliyan, ko ina kwarkwasa ce. Muka kashe, muka gaji. Ran nan sai na tsaya, sai ne nazari, ai daga cikin nau'in kwarkwasa akwai aljanu. Shikenan sai muka yi addu'a a ruwa muka yafa, shikenan har muka taso Allah ya raba mu da su. Sai na gane ashe ba kwarkwasa ba ce, aljanu ne kawai. To gida ne dama an ce an gina shi wajen shekara 5, kowa ya ce da aljanu a ciki. To wai ni da aka ji zan kama, sai aka ce ku bar shi, tunda malami ne shi ya san yadda zai yi. Wallahi haka suka yi. Sai daga baya na ji labari, sai daga baya na ji labari kawai.